Sana'a 10. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken Sana'a 10, wanda 'yan Hausa ke wa laƙabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku daga kafar Tubalin Arziki. Kada ku sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da Tubalin Arziki. Sana'a 10. Aiki mai tsayayyen albashi baya bayyana ƙoƙarin ma'aikaci, amma idan kasuwanci ne, sakamako ko ladan samun kuɗin shiga ko riba yana dogaro da ƙoƙarin da mai kasuwanci yake yi. Iya jajircewar ɗan kasuwa wajen tallace-tallace ko isar da kaya wajen wanda ya saya, shi yake tabbatar da yawan ribar kasuwancinsa. Waye zai iya kasuwanci? Ɗan makaranta, ma'aikaci, ɗan bautar ƙasa wato NYSC, mai gida, saurayi, dattijo, mace mai aure, mace budurwa. Kamar yadda kowa ya sani, Najeriya ƙasa ce mai albarkar mutane sama da miliyan 200. Galibin mutanen ƙasar nan matasa ne da ke fafutukar neman abin rayuwa. Waɗannan mutane miliyan 200 duk suna zaune ne a cikin gidaje sama da miliyan 40 a duk faɗin ƙasar. Waɗannan gidaje suna da ikon samawa matasa sama da miliyan 5 ayyukan yi, idan aka yi amfani da su ta yadda ya kamata. Duk mazaunan waɗannan gidaje suna da buƙatu, waɗannan buƙatun na iya kasancewa a tsakanin kayan abinci ko na sha, ko kuma wasu buƙatun da ya shafi rayuwarsu. Bugu da ƙari kuma, yawancin mazauna gidajen za su fi so a kawo musu waɗannan abubuwan da suke buƙata har gida. Isar da saƙo ta hanyar jigilar abin da abokan ciniki suke so daga kasuwa zuwa gidajensu yana ɗaya daga cikin babbar mafita akan matsalar rashin aikin yi da muke fama da shi. A kasance tare da mu a mako na gaba domin jin garaɓasar dabarun fara kasuwanci ta yadda za a magance talauci a cikin al'ummarmu. Sana'a rigar 'yanci. Masu sauraro, a daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shirin, wanda ya wallafa Zafirullahi Abdulaziz. Ni Fatu Abdullahi Ado Satatima da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.